Matsalar isansi a cikin jihar Agadez. A cikin wata operation da jami'an tsaronmu suka gabatar, sun yi nasara sun gano wajen litar 3,000 na isansi da ke cikin wasu bidanni aka ɓoye su a wani wuri. Ba ma iya wannan kawai ba, akwai wani station da shi kuma sun gano wasu bidanni waɗanda ba su da komai a cikinsu, ana jira ne su ma a cika su da isansi. Waɗannan bidannin da ake cikawa da isansi yana daga cikin abin da ke kawo rashin isansi a cikin wani yanki, abin da ke kawo sauyin farashi da wasu matsaloli can da suka danganci isansi a cikin wani yanki. Domin wannan isansi da ake cikawa a cikin bidanni station ana fita da shi ana zuwa wasu wurare, ku sani cewa akwai hanyoyi guda biyu da za a iya amfani da shi. Hanya ta farko, mutane waɗanda ke saida shi a cikin gari za su iya kai bidanninsu ne a cika musu su tafi cikin gari, sannan kuma suna tallar shi can da tsada yadda farashin nasu zai ɗara na station. Hanya ta biyu, 'yan ta'adda na iya amfani da waɗannan bidanni a cika musu su da isansu domin a samu a kai musu inda suke, saboda ba za su tashi da kansu ba su tafi can station domin su saka mai a cikin motunansu ko a cikin motocinsu. Duba da wannan matsalar, gwamnan jihar Agadez ya kai wata ziyara ne da gaggawa a cikin station daban-daban domin ya ga irin yadda lamarin nasu yake tafiya, domin an gane cewa da yawa ba su bin dokokin da aka saka, musamman zaman da aka yi kwanakin baya ko watannin da suka wuce ne, inda aka kirawo mutane waɗanda ke da station da kuma waɗanda ke da hannu a ciki domin a ja kunnensu bisa ga wani rashin isansu da aka yi a kwanakin baya a cikin jihar Agadez. A cikin wannan taro an ja kunnensu da cewa dole kowane station ya saka camera de surveillance. Sannan kuma kowane station akwai wani adadi na isansi da za a iya ba ɗan moto wanda bai kamata an wuce shi ba. Kuma a cikin kowane station an haramta a sai da isansi a cikin bido. Waɗannan dokoki su ne aka saka a cikin taron da aka yi wanda ya gabata bayan an samu wata matsala mai girma sosai a cikin fannin isansi. To a daidai wannan karo kuma gwamna ya ƙara tunatar da mutane ne akan waɗannan dokokin da aka saka na cewa kowane station dole ne ya saka camera de surveillance, saboda ta dalilin watan camera de surveillance, ta dalilin ta ne za a iya gano cewa idan wannan station yana saida wa mutane isansu ne a cikin bido ko a'a, ko kuma wasu abubuwa da za su iya faruwa can waɗanda ba su kamata ba a cikin wannan station, idan akwai kamera za ta iya hango komai da komai. Ya ƙara tunatar musu doka ta biyu kuma wadda ita ce babu station wanda aka ba damar ya sai da isansi a cikin bido. Idan yau ni zo da bido na a cikin station na ce ina so a cika mini shi, babu station ɗin da yake da dama, sai in na zo da wata authorization tukunna za a iya bani isansi a cikin bido. Sannan kowace station dole ne su sani cewa kowane ɗan moto da zai zo akwai wani adadi na isansi. Misali idan litar 4 ne, litar 5 za a iya ba kowane mutum, to bai kamata a ce an wuce su ba. Gwamna ya ƙara jan hankalin mutane, musamman masu station, akan waɗannan dokoki da cewa dole su bi su domin a tabbatar da tsaro da kuma zaman lafiya a cikin ƙasashenmu gabaki ɗayansu. Sannan a cikin binciken da aka yi an gano cewa duk wani station da yake cika wa mutane bidanni da isansi, ya kasance ne shi wanda yake saka wannan isansi ko kuma gérant na wannan station ana ba shi jika-jika ne akan kowane bido da za a cika. Kenan sun gane cewa su ma suna samun abin da suka lasa ne, shine yasa suke biya wa mutane bukatunsu domin su kuma su aiwatar da wata ɓarna can a cikin gari. Mutum guda na farko da aka fara ma fasfor na AES a cikin ƙasar Niger shine mai girma shugaban ƙasa General d'Armée Abdurrahman Tiani. Abin ya faru ne a ranar jiya le 16 juillet 2026, inda aka yi mishi wannan fasfor nashi na AES. Fasfor ɗin AES an jima da aka tattauna saman shi cewa waɗannan ƙasashe guda uku, Mali, Burkina da kuma Niger, za su fitar da fasfor ɗinsu ne na AES da kuma carte biometric ɗinsu na AES. Shi dai wannan carte biometric ɗinsu na AES, tun da jimawa mun ga cewa ya fito, an yi ma shugaban ƙasa nashi da sauran mutanen gwamnati, har ya kasance ma sauran al'ummar Niger su ma kowa yana zuwa ne ana mishi watan carte biometric ta AES. Bayan an gama da watan carte ta AES, yanzu ana magana ne akan fasfor na AES, inda a daidai wannan lokaci shi ma mutum na farko da aka fara yi ma shine shugaban ƙasa, kafin a kai ga sauran mutanen gwamnati har abin ya kai ga sauran 'yan ƙasa, saboda kowa ya yi nasara ya samu wannan fasfor nashi na AES. A daidai wannan lokaci fasfor ɗin kala biyar ne.
Akwai fasfor irin wanda muke amfani da shi mu mutane kenan waɗanda ke rayuwa a cikin gari, da ni da kai da sauran mutane. Sannan kuma akwai fasfor na 'yan hajji, akwai kuma fasfor na mutanen gwamnati, da kuma fasfor na manyan mutanen gwamnati, da kuma wani fasfor can na daban. Duk waɗannan zai kasance ne za a fara yin su idan aka kammala komai da komai a cikin ƙasar mu Nijar. Bisa ga wannan nasara da ƙungiyar IOS take takawa, sai mu ce kenan muna jinjina mata ne sosai da sosai. Allah ya ƙara tsare su a cikin wannan tafiyar da suke yi. Idan suka yi magana suna cikawa. Sun yi magana cewa za a samar da carte biometric na IOS, mun ga cewa an samar da shi, mutane kowa ma zai iya samun nashi. Sun yi magana akan fasfor, shi ma gashi an fara yi a daidai wannan lokaci.